الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Amma ba'd, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taymiyya a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Talata, wacce ta daidai da ranar 9 ga watan Ramadan, hijira 1445, wanda ya daidai da ranar 19 ga watan 3, 2024 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke yi a cikin wannan wata mai albarka. Wannan shine majalisinmu na tara a cikin wannan wata, shine kuma zai zama majalisi na 126 daga farkon wannan sura da muke ciki, Suratu Ali Imran, shine kuma darasi na 353 daga farkon Alkur'ani. Muna cikin aya ta 159. Kafin nan, muna tunatar da 'yan uwa game da gudunmuwar da ake bayarwa na Sunna TV, kada a manta. Akwai kuma ɗan uwa da ya aiko gudunmawa ta ɓangaren a buɗe baki, ta yana baran addu'a. Muna addu'a Allah ya biya masa bukatunsa na alkhairi, Allah kuma ya yafe masa kurakuransa, ya sa a yi kyakkyawan ƙarshe, ya bunƙasa masa dukiyarsa, ya kare su daga sharrin masu sharri, ya kuma jikan iyayensa da ya ce a sa iyayensa cikin addu'a. Allah ya jikan iyayensa, ya musu rahama, masu rai daga ciki Allah ya sa a yi kyakkyawan ƙarshe, Allah kuma ya albarkaci zuri'ansu da su da 'yan uwa da suke ta yin hidima a cikin wannan wata mai albarka ga 'yan uwa, da kuma hidima ga addini, da kuma hidima ga 'yan uwa mabukata. Muna addu'a Allah ya biya mu kowa bukatunsa na alkhairi. Ayyukan da aka yi da sadakoki, Allah subhanahu wataala ya karɓa mana baki ɗaya. Malam zai karanta aya ta 159, faɗin Allah ta'ala: fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين.
Allah ta'ala ya ce fa bima rahmatin min Allah linta lahum, saboda wata rahama ce daga Allah ka zama mai tattausan hali a gare su. Wannan gabar mun yi bayani akan ta a darasin da ya gabata, wanda muka ce rahama ce ta Ubangiji da jin kansa da tausayawarsa ya sanya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya zama mai tattausan hali game da wato mabiyansa, mai tattausan hali game da al'ummarsa, wanda muka ce wannan ɗabi'a ce wadda take mai kyau, ɗabi'a ce mai falala idan an yi amfani da ita a gurin da ya dace, ba a saki jiki ba ga wanda Allah ya ba wannan ɗabi'a, bai saki jiki ba kuma saboda laushinsa da sanyin halinsa da tattausan halinsa kuma ya janyo ya riƙa yin sakaci game da wasu abubuwa da ya kamata a ce an dage a kansu. To sai wannan ɗabi'ar ta zama ɗabi'a ce a bar yabo, kuma rahama ce daga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala ya ce walau kunta faddan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik. Inda ka kasance faddan, walau kunta faddan, wannan jumla adafinta ce aka yi akan jumlar da ta gabata, jumlar linta lahum, domin shi allainu ko allinu yuqabilu shidda. Kenan lin shine wanda yake zama muqabilin shidda, ce lin shine lausasawa, shidda kuma shine tsanantawa da tsaurarawa. Kenan ita ashidda takunu fil hay'a wa fil qawli wa fil qalb. Idan aka ce shidda, wato tsanantawa Aba ce da take kasancewa a cikin ɗabi'a, a cikin yanayin mutum. Wa fil qawli, haka kuma a samu tsanantawa a cikin faɗa, a cikin maganar mutum ya zama akwai tauri, yana amfani da kalmomi masu tauri, masu kaushi. Wa fil qalbi, kuma ɗabi'a ce da ake samunta a cikin zuciya. Kenan ita shidda tana kasancewa a hay'ar mutum, ga gan shi mutum ne shadid. Haka kuma a aqwal ɗinsa, cikin maganganunsa, za ga maganganunsa akwai tsaurarawa. Haka kuma a zuciyarsa zaka ga zuciyarsa kakkausa ce. To Allah ya ce walau kunta fazzan, inda ka kasance fazz. Alfazzu shine aljafi ash-shadidu fi maqalihi alladhi yusairu khaddahu lin-nas. In aka ce wane fazzun ne, to shine aljafi, mutumin da yake da jafa'i. Jafa'i wato shine wato mutumin da yake da jafa'i, wato komai zai ɗauke shi da tsanani, baya ganin girman wanda ya dace a ga girmansa. Komai girman mutum zai iya wulaƙanta shi. Sannan ashadidu fi maqalihi, wanda yake mai tsanantawa, mai tsanani a cikin maganarsa. Alladhi yusairu khaddahu linnas, wanda yake karkatar da kansa ga mutane. In ya ga mutane zai ɗaga musu kai, ya ɗauke su ba a bakin komai ba. Wanda shi ake kira alfaz. Jafiyan fi qawlihi, mai jafa'i a cikin maganarsa. Anifan shadidan layalin, mutum wanda yake anif, mai tsanani, mai tsanantawa, babu tausasawa cikin lamarinsa. To wannan shi ake cewa alfaz. Kenan mu kiyaye wane ne alfazzu, shine wanda ya hada wa'annan abubuwa: aljafi ashadidu fi maqalihi, mutumin da yake da jafa'i da kuma tsanantawa a cikin maganarsa, mai ɗagawa mutane kai, yana kallon su ba a bakin komai ba, maganganunsa zaka ga akwai tsaurarawa, babu tausasawa a cikin al'amuransa. Wannan shine fazzan. To Allah ya ce inda haka kake ghalizal qalb, kalmar al-ghaliz ko kuma al-ghilazu, ya ga ce al-ghilazu shi kuma abu ne da yake kasancewa a zuciya galibi. Wato in aka ce wannan fazzun ne, zaka ga ɗabi'ar a zahiri take. Wannan abu ne da yake bayyana a zahiri cikin maganganun mutum ne. Zaka ga wannan abin alfazaza din tana bayyana a cikin maganganunsa da ayyukansa da mu'amalansa. Amma ɓangaren alghilza ko kuma alghilazu, shi kuma abu ne da yake kasancewa a zuciya. Mutumin da yake da wannan ɗabi'a, to za ka samu mutumin da yake ghalizal qalbi ne, mutumin da yake mai kaurin, mai kaushin zuciya ne, to za ka samu zuciyarsa a bushe take. Tajidu qalbahu wannan qasiyan la yarham. Za ka samu zuciyarsa a bushe, baya jin tausayi, baya tausayawa, kuma baya ajiye mutane a gurinsu da suka dace da su. Sannan kuma baya kallon al-ahwal al-muqtarina bil af'al, baya kallon halayyar da suke haɗe da aikin mutum. Wannan abun dubawa ne. Lokacin da mutum ya yi wani abu, ya kamata ka duba a wani hali ya yi wannan abu kafin ka yanke masa hukunci. Idan mutum ya yi wani abu, musamman abin da bai saba yi ba, mutum ne kun saba haɗuwa ku gaisa, ranar da kuka haɗu suka ga ya kawar maka da kai, ba ku gaisa ba, to ya kamata ka san a wani hali yake ciki a yayin da ya maka wannan. To idan mutum ya zama ghalizal qalbi ne, daga nan shi ma sai ya ɗauki ko fushi ko gaba da shi, alhali watakila a wannan lokacin ma bai ma gan shi ba, dan zuciya ce take gani ba ido ba. Ta iwa gashi a gaban shi amma bai gan shi ba saboda yana cikin wani halin da baya cikin hayyacinsa. To duk wanda yake ghalizal qalbi, shi baya duba irin wannan. Shi a cikin kowane hali aka samu wani kuskure daga gare ka, to zai kaurara, zai kausasa maka, baya yadda ya gane a cikin wani hali ne ko wani hali ne ya janyo ko meye ya janyo abin da ya faru ya faru. Domin akwai halayya da suke kasancewa tare da mutum wanda idan ya aikata wani abu ana masa uzuri, duba da halin da ya aikata wannan abun a ciki, halin da ya same shi a wannan lokacin har ya aikata wannan abun, to ana masa uzuri. To wanda yake ghalizal qalbi, zaka ga yu'amilun nasa mu'amalatan wahida, shi mu'amala iri ɗaya yake yi da mutane. La yanzuru ila ahwalihim, baya duba halayyarsu, wala yanzuru ila zurufihim, baya duba yanayinsu da yanayin da suke ciki. Zaka same shi ghalizal qalbi qasiyan la yalin, zuciyar a bushe, baya lausasawa.
Yana daga cikin mafi girman abin da yake nuni zuwa ga wannan shine abin da yake faruwa daga wasu mutane a wajen mu'amalansu da yara ƙanana. Za ka samu wanda yake ghalizal qalbi ne, idan yana mu'amala da yaro, so yake yaron ya mu'amalce shi da ladabi irin mu'amala ta manya, wato da adab irin na manyan mutane. Yaro ne ƙarami, amma so yake yaron ya yi mu'amala da shi kamar wanda yake babban mutum ne. Yaro yaro ne. To idan yaron bai yi masa mu'amala irin wanda yake so ba, to sai kaga yana kausasa wa yaron, ko ya kama shi da duka ko da zagi, cin mutunci. So yake sai yaron ya zama kamar babban mutum, hankalinsa da tunaninsa da tasarrufinsa ya zama irin na manya. Lokacin ne zai yadda in yi masa kuskure baya tunanin cewa ai wannan yaro ne, yi masa kuskure baya tunanin ai wannan wawa ne, yi masa kuskure baya tunanin cewa ai wannan dan ƙauye ne, in yi masa kuskure baya tunanin ai wannan jahili ne, yi masa kuskure baya tunanin ai wannan yana cikin fushi ne ko bacin rai ko damuwa ko kaza, duk baya tunanin wannan. Mu'amala iri ɗaya yake wa mutane. To wannan shi ake kira gharizul qalb. Kuma ko shakka babu irin wannan mu'amala ta bai ɗaya kuskure ne, wannan kuskure ne. Ana samun irin waɗannan a cikin mutane. Ga Al-Aqra nan bin Habis, sahabi ne na manzon Allah. Al-Aqra bin Habis ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ga manzon Allah Al-Hasan da Husaini sun zo, sai ya ɗauki Hasan da Husaini sai ya sumbace su. Qala, sai shi wannan sahabin ya ce, atuqabbiluna auladakum, kuna sumbatar yaranku? Qala na'am. Manzo Allah ce eh, muna sumbatar su. Qala, sai ce, inna li asharatan min alwaladi, ni ko nan da ka gani ina da 'ya'ya har guda 10, har guda 10. Ya ce amma ma qabbaltuhum, ban taɓa sumbatar ko ɗaya daga cikin su ba. Qala, sai manzo Allah ya ce, aw amliku laka an naza Allahu rahmata min qalbika, shin akwai abin da zan iya mallaka maka in Allah ya tumɓuke tausayi da rahama daga zuciyarka? A wata ruwaya ya ce, man la yarham la yurham, duk wanda baya tausayawa, baya tausaya, ba a tausaya masa, ma'ana Allah ba zai tausaya masa ba. Bukhari ya fitar da hadisin Kitabul Adab, babu rahmatul waladi wa taqbilihi wa mu'anaqatihi, hadisi mai lamba 5998. To kaga wannan sahabi ne, amma yana daga cikin irin wannan masu kaushin zuciyar, har yake cewa yara 10 gare shi amma bai taɓa sumbatar ko guda ɗaya ba. Sai da manzon Allah ya masa gyara, ya nuna masa kuskurensa. To ɗan adam ya kamata ya kasance mai tausayi, mai tausasawa a cikin al'amuransa, ya kasance layyinul qalbi ko layyinal qalbi, ba ghalizal qalbi ba, mai tattausar zuciya ba mai kakkausar zuciya ba. To Allah ta'ala ya ce, walau kunta fazzan ghalizal qalbi, inda kai manzon Allah ka kasance fazzan ghalizal qalbi. Alfadhu muka ce aljafi, ashadidu alqawl, wanda yake da jafa'i, yake kakkausasawa a cikin magana. Ghalizal qalbi shine alqasil qalb, wanda zuciyarsa take a bushe, a ƙeƙashe, alladhi la yalinu qalbuhu li ayyi sababin min al-asbab, wanda ba wani sababi daga cikin sababba da yake lausasa zuciyarsa. To Allah ya ce manzo Allah, inda haka kake, lam faddu min haulika, ya ce to da sun watse daga gefenka. In faddu ay tafarraqu wa kharaju, da sun rarraba, sun watse, sun fita, sun bar majalisinka. Kalmar in faddu ma'ananta tafarraqu wa kharaju. Daga nan aka samu faɗin Allah, wa iza ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilaiha, idan har suka ga wani kasuwanci ko wani wargi na shagala, infaddu ilaiha ay tafarraqu wa kharaju, ay tafarraqu ilaiha wa kharaju, zaka ga sun rarraba zuwa ga wannan kasuwancin ko abin da ya kama da haka. To a nan faɗin Allah ta'ala da ya ce lam faddu min haulik, da sun wato rarraba sun fita daga gefenka, sai bai ce lam faddu minka ba, sai ce lam faddu min haulika, domin lafazin min haulika ablagu min qawlihi minka, ya fi kai makura fiye da ya ce lam faddu minka, sai zama ma'anansa in faddu wa ba'udu, za su wato ainihin ƙaurace su yi nesa da kai, ta yadda ba za su kusanto gurin da kake ba ma, ko kusa da kai ba za su zo ba, barantana su saurare ka, za su yi nesa da kai. Ma'ana har gurin da kake, ba ma kai ɗin da kanka ba, har abin da yake sashenka ne, gefenka ne, ba za su matso gurin ba, balantana su zo kusa da kai.
To wannan shi yake nuna maka cewa wannan ɗabi'a ɗabi'a ce wadda bata dace ba. Sannan a cikin wannan akwai nuna cutarwar fazaza wal ghilza, cutarwar wannan ɗabi'a ta fazaza da kuma al ghilza, cewa ɗabi'a ce da take cutar da mutum shi kan kansa da kuma cutar da waɗanda suke tare da shi, suke kusa da shi. Yana daga cikin mafi girman cutarwar wannan ɗabi'a alfazaza wal ghilza shine mutane za su watse su barka kai kaɗai daga gefenka, ba wanda yake ƙoƙarin yayi mu'amala da kai. Idan mutum ya kasance fazzan ghalizal qalbi, abin da zai kasance kenan. Da Allah ya ce walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlika. Wannan manzon Allah fa ake magana, tare da cewa manzon Allah yana da abin da ake fata a wajensa, yana da abin da ake fatan samu idan an kusance shi, akwai abin da ake tsananin buƙata. Kusantar manzon Allah ba ƙaramin falala yake da shi ba, amma duk da haka Allah ya ce inda ka kasance kana da wa'annan ɗabi'o'in da sun watse sun barka, duk da abin da yake tare da kai da ake da matuƙar buƙata, amma wannan fazaza ɗin taka da gilza ɗin za ta kore su. To wannan fa manzon Allah, balantana wanda ba manzon Allah ba, wanda ba a fatan ma samun wani abun a zo a gani a gurinsa, idan ya kasance fazzan ghalizal qalb, to ya zaka ga mu'amalansa, ya kake ganin mu'amalansa da jama'a za ta kasance? Mutane za su rabu da shi su watse daga gefensa. Kenan abin da yake zahiri a nan, wato duk mutumin da ya zamo shi ba manzan Allah ba ne kuma aka same shi da irin wannan ɗabi'ar, to mutane ba za su wadatu da watsewa daga gefensa ba, wataƙila har jifansa ma sai sun yi, sai an haɗa masa da jifa. Domin sahabbai suna fatan samun abubuwa na alkhairi masu yawa a tattare da manzan Allah, a tattare da kusancinsu da manzan Allah akwai alkhairai da yawa da za su samu. Amma inda an kaddara cewa manzan Allah ya kasance fazzan ne ghalizal qalbi, Allah ya ce da watsewa za su bar shi duk da abin da yake tare da shi na falala. To ina ga wanda ba manzan Allah ba? Ashe wannan ɗabi'a ta kaushi da kausasawa da fazaza da ghilza ɗabi'a ce da ya kamata kowane musulmi ya nesa da ita. Sannan a cikin wannan akwai ishara zuwa ga cewa ya kamata ga mutum, wato idan zai yi mu'amala da mutane, ya yi mu'amala da su irin mu'amala da za ta janyo zukatansu zuwa gare shi, mu'amala irin wadda za ta sa su so shi, ya janyo zukatansu zuwa gare shi, su riƙa san shi. Abinda kuma zai sa haka ya zama yana mu'amalan su tare da tausasawa, ya zama akwai tausasawa cikin al'amuransa. Domin Allah ya mayar da fazaza da ghilza ta zamo sababi na korewar mutane daga gefen mutum. Sannan kuma Allah ya ambaci wannan ta fuskar zargi, ba wai ta fuskar yabo ba. Nan zargi ake yi, inda ka kasance fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlika, ba yaban ɗabi'ar ake ba, zarginta ake. Kira ya kamata ga mutum, musamman musulmi, ya yi mu'amala da mutane da kowace irin mu'amala da za ta janyo su kusa da shi, ba su gudu su nesance shi ba. Amma da sharaɗi ya zama ba zai tozarta wani abu na wajibi ba a ƙoƙarinsa na yin haka. Ba a ce dan ƙoƙarin sa mutane su soka ba kuma sai ka bar wajiban abubuwan da suke kanka. Akwai wanda zai bar abubuwa na wajibi da suke kansa kawai dan ya janyo mutane, ko kuma ya je ma ya aikata wani haramun wai dan ya janyo mutane su so shi. Wani ma bid'a zai je ya riƙa yi wai so yake janyo zukatan abokanansa ko kuma maƙotansa ko abokanan hulɗarsa. Abokina ne yana bid'a, kuma ina son mu'amalar mu ta yi kyau, akwai ƙaunar juna tsakaninmu, yanzu in ba na je wurin bid'an nan tashi ba za mu ɓata. To sai ya ce to bari ya je wurin bid'ar dan kada su ɓata. To kaga wannan yayi kuskure. Ba za ka je ka aikata bid'a ba dan ka lallashi zuciyar abokinka ko wani makusancinka ko wani abu irin wannan. Kai duk yadda za ka yi kaso shi ta hanyar mu'amala mai kyau, sakin fuska, taimako, taimakawa, bushasha, tausasawa cikin al'amura. Wannan zai sa ya so, ko ya guje ka za ga ya dawo. In ma baka je bid'a tashi ba, ko ran shi ya ɓaci kwana biyu ne zai huce, za ka ga ya dawo. In dai kana da ɗabi'a mai kyau ta allin, to za ka ko ya tafi ko ya yi fushi na kwana biyu ne, dole huciya zai iya dawo gare ka saboda kyakkyawar mu'amalanka. Annabi mutane da yawa sun bi shi saboda kyakkyawar mu'amala da kuma tausasawa da yake da shi a cikin al'amuransa. Sannan muna fahimtar cewa ɗan adam ana iya masa uzuri idan ya guji wani mutum da yake tare da alkhairi saboda jafa'insa, saboda ghilza ɗinsa, to ana iya maka uzuri. Idan mutum ya kasance fazzan ghalizal qalb, sai wani ya guje shi saboda wannan, To shi wannan da ya guje shi ɗin ana yi masa uzuri, ko da shi wannan mutumin ɗin da aka guda yana da alkhairi tare da shi, a kaddara malami ne, amma yana da fazaza, yana da abin nan ghilzatul qalbi, yana da ghalizul qalbi, ghalizul qalbi ne, saboda kaushinsa da kausasawarsa har mutane suka guje shi. To wanda suka guje shi ɗin nan ba za a zarge su ba, saboda gashi Allah yana cewa manzansa inda yana da wannan ɗabi'ar da sahabbai sun guje shi, lam faddu min hawlika. Wanda ake cewa lam faddu, wannan damiri na wawul jama'a yana koma zuwa ga sahabbai, min hawlika shi kuma damiri yana koma zuwa ga manzan Allah ne. To idan sahabbai ba za su zanto abin zargi ba idan sun guji manzan Allah, inda a kaddara ya kasance fazzan ghalizal qalbi, ba za a zarge su akan wannan ba. To me zaka ce game da wanda ba manzan Allah ba? In ya kasance fazzan ghalizal qalbi wani ya guje shi, mai babu aula ya masa uzuri, ba za a zarge shi ba. Shi yasa muke gani a aikace ma zaka ga mutum ko da kafiri ne, idan yana mu'amalar mutane mu'amala tare da laushi da lausasawa da tausasawa da sakin fuska, to zaka ga mutane za su fifita shi ma akan musulmi wanda yake fadh ghalizal qalb. Ma'ana za su fifita mu'amala da shi. In ma wani abu ne zaka je saya, ga shagon arne ga shagon musulmi. Arnan yana da ɗabi'a ta lin, laushi da lausasawa. Shi kuma wannan musulmin musulmi ne Ahlus sunna har da gemunsa, amma yana da ɗabi'a ta kaushi da kausasawa da jafa'i. To sai kaga in mutum ya zo saya sai ya tafi wajen arnan. Ina fata an gane, wajen arnan zai je, can ya fi samun rangwame, can za a saki a san maka fuska, a yi masa magana mai daɗi, a yi masa abin da yake so. Amma in ka zo nan za a kausasa, in kana so ka saya, in baka saya ka bari, ko an gaya maka wata magana irin wannan, gobe ba za ka koma ba. To dan ka bar wannan musulmin ka tafi wajen arnan ka saya, ba wanda zai zarge ka, ba wanda zai ce ka yi laifi, saboda wannan ɗabi'a ɗabi'a ce wadda ya kamata kowa a ci ya guje ta. Allah ya kare mu. Allah ta'ala ya ce walau kunta faddan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik, ya ce fa'fu anhum, da ka yafe musu. Wannan tafri'i ne ala qawlihi fa bima rahmatin min Allah linta lahum, reshe ne akan wannan jumla. Allah ya ce fa'fu anhum, ka yafe musu. Ma'ana idan an samu wani tawaya daga gare su a haƙƙinka, to ka yafe musu. Al'afu shine at-tasamuh wa adamul mu'akhaza, shine kai wa mutum rangwame, ba za ka kama shi da laifin abin da ya maka ba. To Allah ya ce manzon Allah ya yafe musu, sannan ya ce wastaghfir lahum, kuma ka nema musu gafaran Allah a cikin haƙƙin Allah, shi kuma sai ka nema musu gafaran Allah. Sahabbai ana samun su da taksiri a haƙƙin manzon Allah, a same su da taksiri, a an samu wani sakaci daga gare su a haƙƙin manzon Allah. Sannan kuma ana iya samun su da taksiri a cikin haƙƙin Allah, tunda 'yan adam ne masu kuskure. To idan an same su da taksiri a cikin haƙƙin manzon Allah, sai Allah ya ce wa manzansa fa'afu anhum, to ka yafe musu, ka yafe musu. Domin da yawa in kana karanta hadisai za ka ga irin yadda ake samu wasu larabawan ƙauye suna zuwa suna yi wa manzan Allah wani irin jafa'i a cikin magana, kaga sun faɗa wa manzan Allah wata mummunar magana, amma tare da haka zaka ga manzan Allah ya yi hankuri, saboda wannan umarni da Allah ya bashi cewa fa'afu anhum, ka yafe musu. Za su zo su gaya masa magana mai kaushi, amma ko manzan Allah ya yi haƙuri, ya jure kuma ya yafe musu. Mu kalli tarihin mutumin nan wanda yake ba ansari ne, mutumin Madina. Suna makotakar gona da shi da Az-Zubair bin al-Awwam. To ruwa idan ya gangaro sai ya fara biyowa ta gonar Az-Zubair, sannan in yayi sai ya wuce ya shiga gonar ba ansaran mutumin Madina. To da ruwan suka zo sai ya buƙaci Az-Zubair ya saki ruwan su wuce, alhali bai gama shayarwa ba. Sai Zubair ya ce masa a'a, sai na gama shayarwa sannan in sakar maka. To suka yi jayayya har suka kai ƙara wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya ce ka shayar da gonanka ya kai Zubairu, idan gonanka ta sha sai ka sakarwa maƙocinka. To abin sai ya fusata shi ba ansaran, sahabi ne ba ansari mutumin Madina, sai ce an kana ibn ammatika ya Rasulullah, an kana ibn ammatika ya Rasulullah, dan ya zama dan ammiyarka ya kai manzon Allah. Ma'ana saboda dan ammiyarka ne shi yasa kai wannan hukuncin. Kaga wannan tuhuma ne. Wannan menene? Tuhuma ne, tuhuma, yana tuhumar manzon Allah ne, kuma tuhuma ce wadda yake akwai Wato abin nan cikinta akwai kausasawa a cikinta, domin shi Az-Zubair bin al-Awwam mahaifiyarsa sunanta Safiya bintu Abdul Muttalib. Kaga da ita da mahaifin manzon Allah wa da ƙani ne, da haka amma ce ga manzon Allah, kuma shi mutumin Madinan ya sani, shi yasa sai ga manzon Allah wannan maganar. To wannan hukuncin da ka yanke dan yana dan Amurka ne ko? Bukhari ya fitar da hadisi Kitabul Musaqat, hadisi ne wanda yake tabbatacce da lamba ta 2360. To kaga wannan mutum ne fa musulmi ne daga cikin mutanen Madina, Allah ya yafe masa, ya gaya wa manzon Allah wannan maganar mai kaushi. Manzon Allah ransa ya ɓaci, amma sai ya tabbatar da hukuncin Allah, ya ce ya kai Zubairu, ka shayar da gonarka har sai ruwan sun kawo maka idan sawu, sannan ka sakar masa. Duk da ya faɗi abin da ya faɗa, manzon Allah bai canza hukuncin ba, domin shi ne hukuncin na adalci kuma shi ne hukunci na gaskiya. Wani mutum kuma ya zo ya samu yana raban ganima, da annabi ya raba ganima ya babba wa kowa, sai ce inna hadha ko inna hadhihi laqismatun ma urida biha wajhullah. Yace tabbas wannan rabo ce wadda ba dan Allah aka yi ta ba. Manzo Allah fa ya gaya ma wannan, annabi ne ya rabon, yace wannan rabo ne wanda ba dan Allah aka yi shi ba. Manzo Allah ya haƙuri. Wanda ya zo ce masa i'dil ya rasulullah, i adalci, a dai yi adalci ya manzo Allah, ana rabon ganima. Haka wannan ba kausasawa ne. Wani ya zo gurin manzo Allah ya kama mayafinsa ya shaƙe wuyansa, ya ce ka bani daga dukiyar Allah tunda ba ta ubanka ba ce. Manzan Allah fa ake ma wannan. Wala tara kai dan kana malami ko dan kana jagoranci a wani guri, wani ya gaya maka wata magana, ka yi hushi ka ce dan me kamata ka kaiwa manzan Allah ma ga abin da ake masa. Haƙuri za ka yi, in dai kana gaba to dole za a yi haƙuri a jurewa jafa'in masu jafa'i, kuma a yafe musu, ba riƙe su za a yi a rai ba kuma a ce sai an rama. Ba dai ni kaiwa haka ba, to ni zan na san yadda zan yi, a je can a sa takardu a yi rubuce-rubuce a kore shi aiki ko a yi kaza. Allah cewa ya fa'afu anhu, ka yafe musu. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum?
Ala
Ko ba kwa san Allah ya gafarta muku?
Yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim.
Ko ba kwa son Allah ya gafarta muku? Allah mana ya masa laifi ya yafe mana. To kai yadda kake son ka roki Allah ya yafe maka, shi ma tunda ya maka kuskure ka yafe, ba a hana ka hasala ba. Ɗabi'a ce wani ɗan adam Allah ya halicce shi da ɗabi'ar ya hushi dandanan kuma ya nuna fushinsa, amma nuna fushin wannan ɗabi'a ce. To in kai hushin kuma sai ka huce, ya ce eh haƙuri, sai ka yi haƙuri, ka danne ka haƙura, komai ya wuce, a ci gaba da mu'amala kamar ba a yi ba. To wannan shi ne abin da ake so yadda ake so mutane su kasance. Wa'annan kalmomi ne wanda aka gaya wa manzon Allah marasa daɗi, kuma ya ta haƙuri, yana neman lada a wajen Allah, kuma yana yafe musu akan wannan, kar Allah ya kama su da laifi. Hatta daga iyalansa ma, matansa da ya auro, matan aure da ya ajiye a cikin gidansa, wani lokacin yana fuskantar jafa'i daga gare su. Wani lokacin matansa saboda tsananin kishi, kishi irin na mata, sai wata ta gaya masa wata magana marar daɗi, amma tare da haka Allah ya umarce su cewa ya yafe musu. Yasa baya kama su da wannan abubuwan da suke yi na kurakurai, saboda duba da yanayin da ya sa ma suka yi abin. Kishi ne wani lokacin yake tunzara mace ta faɗi wani abin da ita kanta daga baya sai ta yi nadama, ko ta aikata wani abin da da kanta daga baya sai ta yi nadama. To kaga yanayin da ya janyo ta aikata wannan abin shi zai sa a yi mata uzuri saboda wannan zafin kishin. To dole ne musulmi mu kasance muna da irin wannan tunanin. Kuma ya kamata ga musulmi a duk lokacin da wani ya taɓa haƙƙinsa ko ya cutar da shi a haƙƙinsa, to ya ƙoƙari ya yafe masa. Ya zama akwai yafiya tsakankaninmu a cikin mu'amalar mu da juna. Sai dai wannan yafiyar ana ƙayyade ta da idan in an yi yafiyar za ta haifar da maslaha. Mu kiyaye wannan da kyau. Akwai yafiyar da in an yi ta sai ta ƙara lalata abu. A yafiyar da ake so a yi ita ce wadda in an yi ta za a samu maslaha. Haka Allah ya ƙayyade yafiyar a wani guri ya ce faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Duk wanda ya yafe ya kawo gyara, to ladansa yana wajen Allah. Suratul Shura aya ta 40. Kenan yafiyar ana son ta kawo maslaha, ta kawo gyara. Amma idan yafiyar za ta janyo karuwar fasadi da ɗagawa, to ba maslaha ba ne a ce an yafe, ba maslaha ba ne. A ɗauki mataki shine abin da ya fi. In har yafiyar za ta kawo maslaha. Alal misali a ce wani mutum ne an san shi ɗan ta'adda ne, an san shi mutum ne mai sharri, Sai ya aikata wani laifi a haƙƙinka, shin ka yafe masa shi yafi, ko kuma a yi masa hukunci shi yafi? A yi masa hukunci, a kama shi da laifinsa, a yi masa hukunci, domin kada ya tsammanin tsoro ne ko wani abu, ko kuma kada yafiyar ta bashi damar ci gaba da aikata ta'addancinsa. In ya ga in yayi ana yafewa, in yayi ana, gobe ma yi zai yi. To in an gano haka yake, to kada a yafe masa. Hatta irin abin da yake faruwa na haɗarin mota, idan mutum ya buge maka wani ɗan uwa ya mutu, za a zo gurinka ana tambayar ka yafe ko baka yafe ba. To kakka yi saurin yafewa, ka yi bincike ka gani shi wanda ya kaɗe yaron ko ya kaɗe maka ɗan uwan naka, me ɗabi'arsa? Ɗabi'ansa ne kiyayewa da taka tsantsan, ko kuma ɗabi'ansa ne gudu da mota yadda ya ga dama, ya sha kwana, ya yi biran abin nan feruje, ya yi wane ne, yadda yake so haka yake tafiya? In an samu irin wannan ne, to kar a yafe masa. Mai sakaci, to kar a. Amma in an samu mutum ne mai kiyayewa, baya wasa, abin da kawai Allah da ya kawo ne, to irin wannan sai a yafe masa yafi, a yafe masa yafi. Amma wanda aka sai yana ganganci da abin hawa, a daidaita ne, mashin ne, mota ce, yana ganganci, to in yayi maka wani banna ko ya maka wani ta'addanci, kada ka yafi. Don wannan taron da za a yi masa da kama shin da za a yi masa hukunci zai iya sa ya shiga taitayinsa nan gaba. Yafe masa ba maslaha ba ne. Kenan hatta a wajen yafiyar akwai buƙatar mutum ya tabbatar da cewa yafiyar za ta kawo maslaha idan an yi ta. To abin tambaya a nan, shin yafiyar wajibi ce ko ba wajibi ba ne ba? Amsa akan wannan, yafiya ba wajibi ba ne, ba dole ba ne ya maka abu sai ka yafi. An dai baka umarni ka yafe, yafi, amma ba dole ba ne. Domin Allah ta'ala ya ce waliman tasara ba'da zulbihi fa ulaika ma alaihim min sabil. Duk wanda ya nemi haƙƙinsa bayan an zalunce shi, to baka da wata hanya ta zarginsa. Duk wanda ya nemi haƙƙinsa bayan an zalunce shi, baka da wata hanya da zaka zarge shi. Suratul Shura aya ta 41. Haka wanda ya nemi haƙƙinsa ga kansa bayan wani ya zalunce shi, ba za ka tuhume shi ba. Amma me yafi? Ya yafi. Idan a cikin yafiyar akwai maslaha, to ya yafi, yafi. Sannan muna fahimtar cewa yin sakaci a cikin haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana iya zama zunubi, kuma yana zama zunubi. Domin Allah ta'ala lokacin da ya umarci annabi ya yafe musu, ya yi yafiya a gare su, wannan an ba shi umarni ne ya yafe musu a cikin wani haƙƙinsa da yake ɓance shi, irin maganganun da suka faɗa a baya, law kana lana min al-amri shay'un ma qutilna hahuna, da sauran maganganu da suka faɗa. Wannan an taɓa haƙƙinsa ne, sai Allah ya umarce shi cewa ya yafe musu. Sannan kuma abin da suka yi na taɓa haƙƙin manzon Allah kuma taɓa Allah ne. In an taɓa manzon Allah, to an taɓa Allah. Sai ce kuma wastaghfir lahum, ka nema musu gafaran Allah. Domin manzon Allah sallallahu alaihi shi ba kamar sauran mutane yake ba. Mai cewa annabi mutum ne kamar kowa yayi kuskure. Ba a cewa annabi mutum ne kamar kowa alal itlaq. A annabi mutum ne, dan adam ne, amma ba kamar kowa yake ba ta ɓangaren matsayi da daraja da Allah ya bashi. Zaka gane annabi ba mutum ba ne kamar kowa saboda yana da wasu haƙƙoƙi a musulunci wanda ya zama dole a kiyaye, wanda kai baka da su. An gane? Yana da haƙƙi na musulunci, yana da haƙƙi na risala, sannan kuma shi ne mafi daraja, mafi girma a cikin halittun Allah. Yin ta'addanci a cikin haƙƙinsa ya fi tsanani fiye da yin ta'addanci a cikin haƙƙin waninsa, domin zai janyo maka zunubi mai yawa. Shi yasa Allah ya ce fa'fu anhum wastaghfir lahum, ka yafe musu ka kuma nema musu gafaran Allah. Amma wani wanda ba manzan Allah ba, wanda ba manzan Allah ba, idan ya yafe haƙƙinsa da ya shafe shi, wannan ya wadatar, wannan ya wadatar. Ba maganan kuma cewa sai ya nema maka gafaran Allah, shi ma Allah ya yafe maka. Shi Allah tsakaninka da shi can zaka je ka roƙe shi ya yafe maka. Amma shi manzan Allah bayan ya yafe maka kuma sai ya nema maka gafaran Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda al'amarin da yake da alaƙa da shi, to yana da alaƙa da haƙƙin Allah. Al'amarin da yake da alaƙa da haƙƙin manzon Allah, al'amarin da yake da alaƙa da manzon Allah, to yana da alaƙa da haƙƙin Allah ne. Shi yasa aka ce wastaghfir lahum. Shi yasa idan mutum ya zagi gama garin mutum ba zai kafirta ba. In ka kalli wani ka kunduma masa zagi, sai dai a ce kayi fasikanci, sibabul muslimi fusuqun. Amma idan ka zagi manzon Allah fa, ka kafirta. Idan mutum ya zagi manzon Allah ya kafirta, ya bar musulunci. Amma in ka zagi gama garin mutane, wani cikin mutane wanda ba annabawa ba, ba za a ce ka kafirta ba, ba za a kafirta ka dan wannan ba. To kaga ashe akwai bambanci. Ba za ka ce annabi mutum ne kamar kowa ka yi shiru haka.
Sai ka yi bayani. Da haka Allah ya ce fa'afu anhum wastaghfir lahum, to ka yafe musu ka kuma nema musu gafara, wa shawirhum fil amri, sannan ka riƙa shawartan su a cikin al'amari. Damir a nan da aka ce wa shawirhum, damirin yana koma zuwa ga sahabbai. Sahabbai Allah ya ƙara yarda a gare su, ka riƙa shawara da su. Ai shawir ashabaka fil amri, ka yi shawara da sahabbanka a cikin al'amari. Mashura ita ce al-istitla ko kuma istitla'ur ra'ayi, shine neman ra'ayin mutum akan wani abu. Ka nemi mutum ya baka ra'ayinsa akan wani abu da kake so ka aiwatar ko abin da ya kama da haka, ta yadda mutane da yawa ko waɗanda kake neman shawararsu kowa zai bijiro da ra'ayinsa. Wannan ya ce ni ga abin da nake gani, ni ga abin da nake gani, ni ga abin da nake gani. Shi kuma sai ya kalli menene ra'ayinsa wanda ya fi gamsar da shi a cikin waɗannan ra'ayuka da ya samu. Wannan shi ne abin da ake cewa shawara. To shi wanda aka nemi shawararsa amintacce ne, al-mustasharu mu'taman. Duk wanda aka zo ana neman shawararsa to an bashi amana, amana aka bashi. Ya zama wajibi gare shi ya sauke wannan amanar, kuma ya sauke ta ta fuskar da yake ganin ya fi zama maslaha ga wanda ya bashi wannan amanar. Ba maslahar kanka zaka kalla ba, maslahar wanda ya nemi ka shawara zaka kalla. Dole zaka yi nazari ka kalli wace shawara zaka bashi wadda za ta zane masa maslaha. Wannan ya zama dole mutum ya haka. In ka san ga abin da ya zamo shine maslaha gare shi, sai ka bashi shawarar da ba wannan ba, to ka ci amanarsa. In ka san ga abin da shine zai fi zama maslaha gare shi, amma kuma sai ka bashi wata shawara wadda ba wannan ba, to ka ci amanarsa. Allah ta'ala ya ce wa shawirhum fil amri. Lafazin al'amr a nan, kalmar al'amr abin da ake nufi da ita wahidul umur, ɗaya daga cikin al'amurra, ba wahidul awamir ba, ba ɗaya daga cikin dangin umarni ba. Domin su al'awamir dangin umarni ba a neman shawaran kowa a cikinsu. Al'awamiru yu'maru biha shar'an, dangin umarni a yi kaza a bar kaza a shara'ance ake bayar da wannan umarnin. Haka nan ba a neman ra'ayin kowa, abin da Allah ya ce shi ake yi, abin da manzan Allah ya faɗa shi ake yi. Amma a cikin al'amru ana nufin wani sha'ani daga cikin sha'anunnuka ko sha'anin yaƙi ko abin da ya kama da haka, to a nan ne ake neman shawara. Kenan al'amru a nan mufrad ne, wato ana nufin da shi ash-sha'an, ana nufin ash-sha'anu da shi. Sannan kuma mufrad ne da aka ƙawata shi da alif da lam, aka ce wa shawirhum fil amri. Wannan al din da ya samu, shin za mu ce lil umumi ce, ta game dukkanin dangin al'amurra? Ai shawirhum fi kulli amrin, ka yi shawara da su a cikin dukkanin al'amari ya taso, ko kuma za mu ce amun ne uri da bihi al-khas, amun ne da ake nufin khas da shi. Ai shawirhum fil amri alladhi yakunu mushtarakan aw mushtabihan alayka wajhuhu, ka yi shawara da su a cikin wani abu da yake kun yi tarayya da juna a ciki, ko kuma al'amarin da ya rikice maka ka kasa gane fuskarsa, ka kasa gane yaya yake. To a irin wannan ne zaka nemi shawararsu. Wanne da cikin biyu? Na biyun shi ne daidai. Ba wai ana ba manzo Allah umarni ya nemi shawaran sahabbai a cikin duk wani al'amari da ya taso ba. Ana ba shi umarni ne ya nemi shawaran su a cikin al'amura wanda suka yi tarayya da juna a ciki, ko wani al'amari da ya rikice masa bai gane menene daidai din, tsagwaron daidai din a ciki ba, to a nan zai nemi shawararsu. Ba wai a cikin dukkanin al'amura ba. A zai nemi shawaran su fil amri al'am al-mushtarak, al'amari wanda yake gama garin al'amari wanda ya shafi kowa da kowa wanda suka yi tarayya a ciki. Me yasa muka faɗi haka? Saboda faɗin Allah ta'ala wa amruhum shura bainahum, al'amarin su kaga wanda suka yi tarayya a ciki kenan, to shawara suke yi a tsakaninsu. Ba a ce al'amarin ka ba kai manzan Allah shawara ne a tsakaninku. A al'amarin ka naka ne, kaga dama ka nemi shawara, kaga dama kuma ka zartar da abin da kake gani. Amma al'amarinku wanda ya kunshe ku ku duka, to shura ne a tsakaninku, sai ku riƙa tattaunawa ku ga me ya kamata ku yi. Kenan ana nufin amruhum alladhi yajma'uhum jami'an, al'amarin su wanda ya hada su gaba ɗaya, to shura ne tsakaninsu. Amma al'amrul khas, al'amarinka da yake bance ka kai ni ko kai, to nan mutum yakan nemi shawara ne idan al'amarin ya rikice masa, ya kasa gane menene daidai ko me ya kamata yi, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi a lokacin da ya nemi shawaran Usama bin Zaid da kuma Ali bin Abi Talib radiyallahu anhuma a sha'anin Nana Aisha radiyallahu anha.
Lokacin da kissar al-ifk ta faru, kissar kiran ƙarya nan da aka yi mata, aka laƙaba mata kiran ƙarya, ƙila wa ƙala yayi yawa a cikin garin Madina. Duk inda ka zauna dai maganan kenan. Munafikai suna ta rawwaje abun, suna ta tallata abun. Sai manzo Allah ya nemi shawaran Usama da Sayyidina Ali bin Abi Talib. Kaga wannan al'amari ne da ya shafe shi, amma kuma da abin ya rikice masa sai ya shiga yana neman shawaran makusanta, sahabbai wanda suke na kusa da shi. To haka al'amura irin wa'annan wanda suka shafe ka, wanda suke iya rikice maka, wanda suke rikicewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to nan yakan nemi shawaran sahabbansa akan wannan. Kenan da aka ce wa shawurhum fil amri, ana nufin ka nemi ra'ayinsu a cikin al'amari, ai fil amri mushtarak, al'amarin da kuka yi tarayya, aka yi tarayya da juna, aw fil amri khas, ko kuma wani al'amari da yake bance ka, idza tabaha alaika, idan abin ya rikice maka. Domin ita shura, shawara, ana samun wasu fa'idodi masu yawa ƙarƙashinta, fa'idodi masu yawa ƙarƙashin yin shawara. Da farko, wato al'amarin shawara al'amari ne wanda yake mai girma. Shi yasa ma Allah ya bayar da umarni cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, duk da yana da ra'ayi wanda yake sadid kuma yana samun karfafawa daga Allah, amma aka ba shi umarni aka ce ya riƙa shawara da sahabbai a cikin al'amari. Wannan umarnin malamai suna tambaya, shin umarni ne na wajibi ko kuma umarni ne na mustahabbi? Malamai suka ce zai zama wajibi ko ya zama mustahabbi da gwargwadon abin da ake neman shawaran a kansa, kuma da gwargwadon rikicewar al'amarin. Idan al'amarin babban al'amari ne kuma ya kawo rikitarwa da rudani sosai, to kaga nan ya zama wajibi a yi mai a nemi shawara. Idan kuma al'amarin wani ɗan ƙanƙanin al'amari ne ya taso kuma babu wani rikitarwa mai yawa a cikinsa, to nan mustahabi ne neman shawara, bai zama dole ba. Kenan al'amari, al'amru anan wanda aka ce annabi ya nemi shawaransu a ciki, shi da abin da suka yi tarayya a ciki. To ko dai ya zamo abin ya girmama, yana da girma sosai kuma ya tsananta, abin ya rikice sosai, akwai buƙatar mafita, to ya zama dole a nemi shawara. Ko kuma ya zama abin wani kankanin abu ne amma kuma ba abu ba ne mai rikitarwa, to nan bai zama dole ba, mustahabbi ne neman shawara dangance da irin wannan. Karkashin wannan sai malamai suke ajiye matsaloli guda biyu. Matsala ta farko, shin cewar da aka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi shawara da sahabbansa a cikin al'amari idan ya taso, shin ana nufin ya kawwana majalisu shura, ya kawwana wani majalisi, wani kwamiti na shawara wanda in abu ya taso zai koma zuwa gare su a ji shawaransu, ko mai ake nufi? Malamai suka ce ba wannan ba ake nufi, ba ana nufin manzo Allah ya kawwana majalisi na shura ba, a'a, ya riƙa abin nan neman shawaransu a lokacin da aka samu sababin da ake buƙatar shawara a cikinsa. Ba wai ya kawwana wasu mutane ba ya ware su a ce waɗannan 'yan suna da majalisin shura, wato wannan majalisi ne na shura wanda in abu ya taso za a koma wajen su a ji shawaransu. Domin in manzon Allah ya kawwana majalisi wanda in abu ya taso can za a koma a nemi shawara, to wannan majalisin zai wanzu ya ci gaba da gudana, kuma ta'iwa halayyar mutanen majalisin su canza, ko kuma halayyar mutane su canza, ko kuma a samu waɗanda suka fi waɗanda aka kawwana ɗin alkhairi, a sami wanda suka fi su alkhairi, suka fi su iya bayar da shawara, kuma an riga an ware waɗanda su ne suke bayar da shawara. To kaga anan sai ya zama an rasa maslaha ana, saboda an samu wanda suka fi waɗancan, amma tun waɗancan an riga an naɗa su, an ce su ne Ahlus shura. To kaga shikenan yanzu dole wurin su za a koma, ko sun cancanta ko ba su cancanta ba, ko yanayin su ya canza ko bai canza ba, ko ahwal sun canza ko ba su canza ba. Kenan idan muka ce shugaba, idan wani abu ya faru, to a lokacin ne zai yi tunanin suwa zai nemi shawaransu. To kaga a lokacin zai nemi shawarar duk wanda ga ya cancanta. An gane ko? Ta'iwa wanda yake gani ya cancanta a jiya ya zama ba shi ne ya cancanta, ba shi zai ga ya cancanta a yau ba, duba da wasu abubuwa da ya sani bayan abin da ya faru a baya. Amma ya riga an ware mutane an naɗa su, to kaga su sun riga sun zama na dindindin, komai da ya taso gurin su za a je neman shawara. Ko da an gano ga wasu abubuwa sun canza, To kaga canza din kuma zai kawo matsala. Da haka ba wai ana nufin manzon Allah ya kawwana majalisi na shura ba ta yadda canza a riƙa komawa a koyaushe idan wani abu ya taso. A'a, za a bar abin haka a sake. Waɗanda suke tare da shi dai ya san su, ya san halin kowa. Wanda halinsa ya canza an san shi, wanda kuma ya zo sabo aka same shi da wani ra'ayi sadid kuma an san shi. To idan abu ya taso, to sai ya duba suwa suka cancanta ya nemi shawararsu, sai ya nemi shawararsu, ko ya haɗa su guri ɗaya ko ya bi su da ɗaya ɗaya da gwargwadon yadda ya dace. Amma duk da haka manzon Allah sallallahu alaihi akwai waɗanda yake neman shawararsu, yana da wasu sahabbai da ya ware keɓantattu suna musamman ne, wanda duk abu ya taso yakan koma gare su ya nemi shawara. Amma ba majalisi ya kawwana ba, kamar Abubakar da Umar. Abubakar da Umar suna da wani matsayi da wani kusanci da manzon Allah ta yadda galibin shawarwari da su yake yi, galibin shawarwarinsa da su yake yi, tare da cewa kuma yana komawa zuwa ga sahabbai baki ɗaya a wasu lokuta domin yin shawara da su, ya ga me za su ce akan al'amari kaza da ya taso. Amma Abubakar da Umar su suka fi yawan, domin su suka fi yawan mu'amala da shi kuma suka fi kusanci da shi. Shi yasa zaka ga hadisi dan nan an ce manzo Allah yana cewa na shiga ni da Abubakar da Umar, dakhaltu ana wa Abubakar wa Umar, kharajtu ana wa Abubakar wa Umar, na shiga ni da Abubakar da Umar, na fita ni da Abubakar da Umar, saboda suna lazimtar sa fiye da sauran sahabbai. Wannan ita ce mas'ala ta farko da muke son mu gane. Ba wai ana nufin a kawwana majalisin shura ba yadda mu ma ake yi a yanzu. Idan an naɗa gwamnati ko an naɗa shugabanci, to za a yi wato majalisin dattawa, a yi majalisar dokoki, a yi majalisar zartarwa, a yi majalisar wacece. Ba wannan umarnin ba ne aka ba wa manzo Allah anan. Da haka manzo Allah bai kawwana majalisin shura ba. Kun gane? Sannan kuma wannan majalisi na shura din wato majalisin shura da ake kawwanawa, wani lokacin suka iya hana ma ruwa gudu. Shi ga ra'ayin da yake gani ya dace, amma dole sai ya kai ci an yi shawara. In an faɗi abin da ba shi ba ne, suka faɗi abin da su suke da buƙata, to yanzu ba da yancin kuma ya yi abin da yake ganin daidai ne. Amma kaga in shawara ya nema daga mutane wanda ya ga sun cancanta, to kaga ba za a taka masa irin wannan burkin ba. Mas'ala ta biyu, faɗin Allah ta'ala da ya ce wa shawurhum fil amri. Shin ana nufin idan waɗanda aka shawarta ɗin sun bayar da shawara ya zamo dole a ɗauka, ko kuma a'a akwai dai buƙatar jin ra'ayinsu, idan ya ji ra'ayin da ya masa daga cikin ra'ayukan ya ɗauka, amma bai zamo dole ba? Amsar ita ce wannan na biyu. Idan ya nemi shawara suka ba shi shawarar, to bai zama dole sai ya ɗauki abin da suka ba shi shawara ba, bai zama dole ba. Domin in aka ce dole ne, to da hukuncin zai dawo hannun jama'a ne kenan, ba hannun shugaba ba. In aka ce in an ba da shawara, shawarar da aka yanke dole ita za a bi, to al'amarin yanzu ya dawo hannun wa? Hannun jama'a, ba hannun shi shugaban ba. Alhalin shugaban kuma shi ne shugaba, shi ne aka ba wa damar ya ga abin da ya dace, ya ga wato abin da ya dace. Kenan idan ya ji shawararsu, to shi ne zai zartar da abin da ya dace. Ta'iwa su yi ittifaki akan wani abu daban, shi kuma ya ga ba shi ya dace ba, to bai zama dole sai ya yi aiki da abin da suka ba shi shawara ba, bai zama dole ba. Sai da yana wajaba ga mai neman shawara a duk lokacin da ya nemi shawara aka ba shi ra'ayyuka daban-daban, to ya zama dole ya bi ra'ayin da ya fi zama maslaha, dole ya bi ra'ayin da ya fi zama maslaha. Bai halatta ba ya bi ra'ayin da zai taimake shi shi, bai halatta ba ya bi ra'ayin da zai gyara shi shi, saboda wannan ra'ayi na ne ko kuma shi tafi gyara ne, to shi zan bi. Abin da ya zama wajibi ya bi ra'ayin da ya dace, wanda ya dace da haƙƙin Allah, wanda ya dace da haƙƙin al'ummar da yake shugabanta. In an ba shi ra'ayuka daban-daban, ya zama dole ya bi ra'ayin da ya fi zama aslah, ko da ko su sun saba ma wannan ra'ayin, ko da su sun saba, to ya bi ra'ayin da ya fi zama maslaha, wanda shi ne abin da ya wajaba gare shi. Amma ba dole ba ne duk shawarar da suka yanke sai ya ɗauka ya aiki da ita. Kenan ba za mu ce cewa, ba za mu ce wato wanda aka neme shi shawara, aka neme su shawara, suna da wani hukunci, suna da wani ƙarfi ta yadda in sun bayar da shawara To dole a yi aiki da ita, ba za a faɗi haka ba. Da ya yi haka an ƙwace mulki daga hannun shugaba, an maida shi hannun 'yan majalisa, kamar da gwamnatocinmu suke a yanzu. Sai a ce shugaba in zai zartar da wani abu dole sai ya kai majalisa, an tattauna, an kaɗa ƙuri'a, wanda suka fi rinjaye sannan a zartar, ko kaza ko kaza ko kaza. Wannan duka ba koyarwa ba ne na musulunci. Wannan 'yan demokuraɗiyya ne da sauransu suka zo da wannan. Domin Allah cewa manzo Allah yayi, fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Idan ka yanke abin da ka zaɓa cikin shawarar da suka baka, to ka dogara ga Allah. Bai ce iza asharuka ko iza asharu alaika fa khuz bihi iza azamta, ba haka Allah ya ce ba. Bai ce idan sun baka shawara to ka ɗauki shawaran su idan ka kulla azama, ba haka ya ce ba. Idan ka ji shawaran su to fa iza azamta, idan kai a ra'ayinka kaga ga ra'ayin da ka gamsu da shi, to sai ka zartar da shi, kuma fa tawakkal ala Allah, sai ka dogara ga Allah. Kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai kulla azama, ko shugaba zai kulla azama akan wani abu wanda su mashawartan suka bashi shawara, ko kuma sabanin wannan. To duk abin da ya ji ya gamsu da shi, to kawai ya dogara ga Allah ya zartar. Kenan wannan shi yake nuna cewa majalisu shura bai zama dole a yi aiki da shawarar da suka bayar ba. Wannan a siyasa ta musulunci muke magana, ba siyasa ta demokuraɗiyya ba. Sannan shawara tana da fa'idodi da yawa. Duk mai neman shawara ba zai yi nadama ba. Duk mai neman shawara ba zai yi nadama ba. Nan zan ambaci fa'idodi guda 8 na shawara, na neman shawara. In lokaci ya ba mu mun kai ƙarshen su fa ni'ima, in lokaci bai ba mu ba in mun dawo darasi na gaba ma ɗora insha Allah. Shawara tana da fa'idodi har guda 8 da za mu ambata. Fa'idodin sun fi 8, amma iya 8 ɗin za mu ambata. Fa'ida ta farko daga cikin fa'idodin shawara, ana son shugaba ya zama mai shawara, don kar ya zama mai zartar da wani ra'ayi bato baya sauraron kowa. An ce wa shawurhum fil amri, aka ba manzo Allah umarni dan kasancewa in har an ba wa manzo Allah wannan umarnin, to min babu aula wanda ba manzo Allah ba shi ya riƙa shawara. To me yasa aka yi wannan? Saboda fa'idar kar shugaba ya zama shi irin masu kama karya ɗin nan, shi baya sauraron kowa, baya shawara da kowa, kawai duk abin da ta raya masa shi zai zartar. To dan kar a samu irin wannan shugabancin, shi yasa aka ba da wannan, saboda wannan fa'idar. Domin in ba dan haka ba, in aka naɗa mutum shugaba sai zama bai sauraron kowa, abin da ya ga dama shi zai zama yana mulkin kama karya. To kuma wannan ba a son wannan. So ake ka riƙa shawara da mutane, ka ga me ya dace, me ya fi zama maslaha. Wannan fa'idan shawara ta farko, dan kar a bawa shugaba damar yankawa ko babu gaba. Abu na biyu, sabawa ɗaiɗaikun al'umma yin nazari a cikin sha'anunukan da ya shafe su, ko ya shafi rayuwarsu, ko addininsu, ko ƙasarsu. In dai ana neman su shawara, to yau da gobe za su saba, har su saba da iya tunani a cikin al'amuran ƙasarsu. Amma in an bar mutane dankam, kowa an bar shi dankali, sai dai kawai shugaban ne yake yin abu, sai zama mutane ba su da wani ra'ayi, sai inda aka kaɗa su can za su yi kamar awaki. Amma in dai har ana neman shawaransu, to wannan zai sa su saba da iya da tunani a cikin al'amari. To me ya kamata in ce, ni wace shawara ya kamata in kaga, dole zai yi tunani, to sai zama zai saba da yin wannan tunanin. Sana abu na uku, akwai tawali'u a cikin neman shawara. Duk mai neman shawara to mutum ne mai tawali'u, mai kaskantar da kai, domin mai girman kai baya neman shawara. Da gare yake neman shawara kamar kaskanci ne, mai da kai baya ne, shi kawai ra'ayinsa shi da daidai, da haka baya neman shawarar kowa. To kaga wannan girman kai ne. A cikin neman shawara akwai nuna kaskantar da kai, wanda kuma tawali'u abu ne mai fa'ida a tare da musulmi. Duk wanda ya kaskantar da kai Allah zai ɗaukaka shi, duk kuma wanda ya ɗaga kansa Allah zai dankwafar da shi. Na huɗu, sawa al'umma nishaɗi. Nishaɗin cewa idan abu ya taso ana komawa zuwa gare su, su al'ummar. Don haka an ɗauke su mutane, su ma an yadda da su, kuma ana damawa da su. Wannan zai faranta musu rai, kuma su riƙa ƙaunar shugabannin, suna goya musu baya, suna taimaka musu a cikin al'amuransu, saboda sun ga in abu ya taso ana zuwa a yi nemi shawararsu. Saɓanin in ya kasance shugaban mai yankawa ne ba gaba ko ba gaba, irin masu kama karya ɗin nan ne, to abin da yake zartarwa ɗin ko da daidai ne, ba zai kuɓutar da kansa daga zargi ba, Kuma ba zai kuɓutar da kansa daga ƙiyayyar jama'arsa ba, dan za su riƙa tunanin mu ai ba a yi da mu, mulkinsa kawai yake, sha'aninsa kawai yake, ba a yi shawara da kowa. Ko da abubuwan da yake zartarwa din daidai ne, ko kuma galibinsu daidai ne, yawancinsu daidai ne, to ba zai kuɓuta daga zargi ba, saboda baya komawa zuwa ga mutane yana neman shawararsu. Ko da daidai yake yi, to sai sun zarge shi, kuma za su kyamace shi, kuma za su ƙi shi, kuma duk inda aka zauna za a riƙa tattaunawa a kansa, ana faɗar wasu abubuwa marasa kyau a kan shi, wanda yin hakan bai dace ba, kuma shi ya ba da ƙofa. To akwai wannan fa'idar ita ma, mutane su ji ana yi da su, ana damawa da su. Abu na biyar, idan ra'ayyuka suka taru, ra'ayyukan mutane daban-daban suka haɗu, kowa ya kawo ra'ayinsa, kuma ya zama kowa yana da kyakkyawan niyya, to galibi Allah yakan sa a dace. Galibi galibi Allah yakan sa a dace. Kowa ya kawo nashi ra'ayi, kowa ya kawo nashi ra'ayi, kuma kowa da ya ba da nashi ra'ayin da tsarkakakkiyar niyya ya ba da ra'ayin. To idan aka yi ittifaki akan wani abu cikin wa'annan ra'ayyukan, in Allah ya da za a dace. To kaga wannan fa'idan shawara ta biyar kenan. Fa'ida ta shida, shi ɗan adam ya so da dama zai ga cewa wannan al'amarin akwai maslaha a ciki, amma ba zai hango mafsadar da take ciki ba. Musamman idan mutum ya zama mutum ne mai garaje, mai ƙoƙarin karkata zuwa ga abin da ransa ya bijiro yana so. To ya so da dama za ka ga ya karkata zuwa ga wani abu duba da maslahar da take ciki, amma bai hango mafsada ba. Shi yasa Larabawa suke cewa alhawa yu'mi wa yusim, wato bewa sha'awar rai, son zuciya yana makantar da mutum ya kuruntar da shi. Shi baya ganin mafsada, kawai maslahar yake kallo da amfanin, amma baya ganin me ɓannar da take ciki. To akwai masu irin wannan sha'awar a zuciyarsu, irin wannan son zuciyar. Shi kawai maslahar abu yake kallo, amma baya tunanin ɓannar da take ciki. To idan ya koma ya yi shawara da mutane, to mutane za su bijiro masa da me mafsadodin da suke ciki, wanda shi bai hango su ba. To bai yiwuwa ya dawo daga rakiyar abin da ya kulla niyya a kansa duba da mafsadodin da suke ciki, wanda shi bai hango su ba. To inda bai nemi shawara bai je zartar, kaga wannan bannonin, wannan mafsadodin sai su bijiro. Amma saboda ya je ya yi shawara, sai aka ce masa eh haka ne, abin da ka hango na maslaha akwai shi, to amma baka hango banna kaza, banna kaza za ta iya kunno kai ba, matsala kaza za ta iya tasowa. Shi da kansa zai ce eh lalle haka nan ne. To kaga amfanin shawara na shida kenan. Amfanin shawara na bakwai, yana daga cikin fa'idodin shawara, al'umma idan suka haɗu akan ra'ayi kuma ya zamo babu wasu da suke fito na fito da wannan ra'ayin, ko kuma idan suka haɗu akan ra'ayi zai zanto ba za a samu fito na fito a tsakankaninsu ba. In dai abu ne da aka zauna aka yi shawara, to ba za ka samu an samu hatsaniya daga baya ba. Domin wanda yake neman shi, waɗanda ake neman shawararsu, su ne wanda aka san mutane ne masu amana, mutane ne ahlul halli wal aqd, waɗanda suke da wukar yanka, su suke kullawa, su suke tumkawa, su suke kullawa. Sannan kuma ma'abuta sani, masu ilimi, malamai. Ba kowa ba ne za a je a nemi shawararsa, sai na musamman wanda aka san cewa mutum ne mai amana, sannan kuma yana daga cikin mutane waɗanda suke da ilimi, suke masana. Ire-iren waɗannan su shugaba yake tattarawa ya nemi shawarwarinsu. Idan al'amari ya rikice masa a cikin harkar addini, wa zai nema? Malaman addini. Idan wani al'amari ya rikice masa a cikin harkar siyasa, wa zai nema? Malaman siyasa. Idan wani abu ya rikice masa a cikin al'amarin jama'a, wa zai nema? Ulama'ul ijtima, malaman da suke kula da wato al'umma. Idan al'amari ya rikice masa a cikin harkar ƙasa, abin da ya shafi ƙasa, arzikin ƙasa, abin nan geology, harka abin da ya shafi ƙasa da canzawar ƙasa da zaizayewarta da kaza, malaman wannan ɓangaren zai nema. Idan ɓangaren likitanci ne wasu abubuwa suka taso, likitoci za a tara a nemi shawararsu. Kenan wanda suka san abin kuma suke da amana, su ake neman shawarorinsu. To idan suka bayar da shawara, kasancewar su amintattu kuma masana a wannan fannin da aka nemi shawararsu, to daga baya ba za a samu wata hayaniya ta taso ba. Zaka kowa ya gamsu da abin da aka zartar ko abin da aka tafi akai. Da haka ake son shugaba ya mayar da abokanan shawara ko wanda yake shawara da su, ya mayar da su kowanne a ɗora shi a inda ya dace.
In ɓangare kaza ne ga suwa suwa ne, in ɓangare kaza ne suwa ne, kuma a tabbatar mutumin mai amana ne. Kenan ita neman shawarar takan kasancewa a kowane al'amari da gwargwadon yadda ya dace da mutanen da a nemi shawararsu idan abin ya taso. Abu na takwas na ƙarshe, yana daga cikin fa'idodin shawara, idan shugaba ya yi kuskure, ya samu kuskure, ya zartar da wani abu kuma aka samu kuskure, ba za a dawo a zarge shi ba. Kun gane wannan? Ba za a zarge shi, za a ce shawara aka yi, ba za a zarge shi ba. Saɓanin inda kan shi ya zartar, duk zargin kansa zai dawo. Shi yasa wani mai hikima yake cewa inna shura sitrun li aibi, idza akhta'tu qalu hadha min al mustasharin, wa in asabtu madahuni wa iyyahu. Yake cewa a shura, wato neman shawara, abu ne da yake sitirce aibi na, domin idan na yi kuskure a cikin abin da nazartar, sai a ce wanda suka ba da shawara ne. In kuma na dace da daidai, za a yabe da su ma a yabe su. Ku gane ko? Haka ashe in an kayi kuskure, zargin ba za a zarge ka ba, saboda abu ne da aka taru aka yi shawara, ba za a zarge ka ba. Amma in kai kaɗai ka zartar ba tare da ka nemi shawara ba, zargin zai dawo kanka. Sannan abu na ƙarshe, kaga kuma neman shawarar nan da'a ne ga Allah da manzansa. Da'a ne ga wa? Ga Allah da manzansa. Kaga wanda yake neman shawara to yayi biyayya ga Allah da manzansa, dan Allah shine ya umarni a riƙa neman shawara. To wannan kaɗan daga cikin fa'idodin shawara kenan. To Allah ya ce wa shawirhum fil amri, kuma ka riƙa yin shawara da su a cikin al'amari. Ya ce fa idza azamta fatawakkal ala Allah, zuwa ƙarshen ayar. In mun zo darasi na gaba ma karasa insha Allah. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.